Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Silar Halacci, wallafar Jamila Umar. Ahmad tunda ya tura wa Samiha saƙon nan ya ji ta shiru, sai ya yi tunanin cewa gargaɗin da ya yi mata ne ta shiga taitayinta. Har ya ɗan saki jikinsa da ya ga cewa an kwana an wuni Samiha bata ƙara kiransa ba, kuma bai ji wata magana daga gare ta ba. Kawai shi yasa ya saki jikinsa, yake tunanin cewa barazanar da ya yi mata na kar ta ƙara kiransa ƙila ta ji. Kawai sai bai ƙara wannan tunanin ba, saboda haka ya mai da komai ba komai ba, ya ci gaba da harkar rayuwarsa. Har ita Abida ma da ta ga ya ɗan saki ransa sai da ta ji daɗi. A can ita kuma Samiha tana canje ga tana ƙara kulawa da mahaifiyarta, sai da ta kwana 7 a asibiti kafin aka sallame ta. Suka dawo gida ta ci gaba da kulawa da ita. Yayyanta na nesa da na kusa duka sun zo duba ta. Nan suka ce ita Samihan ta ɗan ƙara zama da Hajiyan, idan ta samu sauƙi sai ta koma. Haka kuwa aka yi. Samiha ta zauna ta ci gaba da kulawa da mahaifiyar tasu, amma gaba ɗaya hankalinta da tunaninta kacokam suna kan ta yaya za ta ɓallo wa Ahmad. Ya zama dole idan ta dawo ta fito mai ta bayan gida ta yadda zai gane cewa a shirye take. Samiha dai bata samu dawowa ba sai da ta yi gurin sati 2. Lokacin shi kuma Ahmad ya riga da ya gama mantawa da ita kwata-kwata, dan shi a zaton sama ko ta koma Gombe ne, dan shi bai ji ko alama Abba yayi maganar ba, ko Abida bai ji ta yi masa maganar Samiha ba, sai yake ta addu'ar cewa Allah ya sa ta tattara kayanta ta koma Gombe ne. Bayan sati 2 ne Samiha ta dawo ta sauka a Malam Aminu Kano Airport. Kiran Abba ta yi ta ce masa gashi nan ta sauka, dan Allah ya ciro driver ya zo ya ɗauke ta. Aiko yayi ta kiran wayar direban nata amma bai same shi ba. Shi kuma gashi yana gida, kuma bai saba yin driving da kansa ba. Ko ina za shi dama driver ne ke kai shi. Gashi direban Hajiya Rabi shi ma ta aike shi gidan Najuwa. So babu direban da zai je ya ɗauko ta. Kawai sai ya ce bari ya kira Ahmad. Gurin ƙarfe 4 na yamma bayan sallar la'asar, lokacin Ahmad yana gab da shirin tashi daga office, ya ma shiga cikin mall ɗin ne, ɓangaren da suke sai da kayan ado da kwalliyar mata. Kasancewar dama babban mall ne, babu abin da ba a sayarwa. Akwai ɓangaren lesuna, ɓangaren takalma, ɓangaren kayan gado da komai da komai, har da ɓangaren yadukan maza da kuma turarurruka. Sai ga wayar Abba ta shigo masa inda yake ce masa dan Allah ya je filin jirgin saman Malam Aminu Kano ya ɗauko masa Samiha, ta dawo daga Jega, ya kawo ta gida. Shi yanzu yana gidan Hajiya Rabi ne, kuma direba baya nan, ta aike shi, babu kuma wanda zai je ya ɗauko ta, dan Allah ya je ya taho da ita yanzu. Ai Ahmad da ya ji haka sai da ya ji wata muguwar zufa ta wanke masa fuska. Jin shiru ya sa daga can ɓangaren Abba ya ce, "Kana ji na ko Ahmad?" Cikin fusgar magana ya ce, "Shikenan na ji Abba." Ya faɗa yana sauke wayar daga kunnensa. Ya rasa ma ina zai saka ransa. Ya fito cikin sassarfa. Daga cikin ma sai da ya duba ko akwai Sani ya ba shi makullin motarsa kawai ya je ya ɗauko ta, amma ya duba bai ga Sani ba. Ya yi ƙoƙarin kiran manaja Baban Nura, da suka yi waya sai ya ce masa wallahi baya nan, wai ya tafi Gwarzo gaida wani baban abokinsa. Ahmad ya rasa mafita, haka nan babu yadda zai yi, ya faɗa mota ya nufi Malam Aminu Kano Airport. Ita kuma Samiha tana filin jirgin gurin da matafiya suke ɗan zama kafin a zo ɗaukar su, tana zaune. Shi kuma lokacin ya ƙaraso ya faka motarsa a gurin, amma ya kasa fitowa. Gaba ɗaya jikinsa rawa yake yi, ya rasa ta ina zai fara saboda baya son abin da zai haɗa shi da ita. Wata zuciyar ta ce, "Haba Ahmad, ta yaya ba za ka zama namiji ba? Ka daure kawai, ka dake ka nuna wa Samiha kai ma namiji ne, idan ta kawo maka wargi sai ka ja mata kunne." Cikin ƙwarin gwiwa ya buɗe motar ya fito ya ƙaraso cikin filin jirgin. Ita kuma tana zaune tana da nadannan waya. Hango ta yayi sai ya ƙarasa inda take, ya tsaya ɗan nesa da ita. Da ƙyar ya ce, "Idan kin gama sai ki taso mu tafi." Dagowa ta yi ta kalle shi, ta ƙara kallonsa ta ce, "Ah, Ahmad kai ne?" Shiru yayi bai mata magana ba, ya juya. Zaraf kam ta miƙe tana masa dariya, cikin muryarta mai sanyi take cewa, "Dama ai na san ba za ka guje min ba, ai wannan karan haɗuwa ce ba mai rabuwa ba Ahmad." Shi dai bai kula ta ba, kawai ya wuce ya shiga mota ya zauna. Ita ma da sauri ta ƙarasa ta buɗe gidan gaba ta shiga ta zauna tana kallon sa. Shi kuwa ko kallon ta bai yi ba. Ya ɗaura seat belt, ita ma ta janyo ta ɗaura, ya tada motar suka fice daga filin jirgin. Kura masa ido ta yi, ba ta ko son kiftawa, tana kallon sa tana ɗan matsawa kusa da shi sosai, har kafaɗarsa tana gogar juna. Ya kauce da sauri ya janye jikinsa, yana kaucewa ta ƙara matsowa sosai, ya ce, "Haba Samiha, wai menene haka kike yi ne? Ke ba za ki daraja aure ba? Kar ki manta fa ke matar aure ce, akwai igiya uku a kanki. Haba, ya kamata ki dinga yin abu na tunani mana. Wasu abubuwa kike yi kamar baki da ilimin addini." Ta juyo ta kalle shi ta ce, "Ai idan ban da ilimin addini laifinka ne Ahmad, balle ma na san cewa ka san ina da shi daidai gwargwado. Ka yi ƙoƙari a kaina, na san wasu littattafan kuma na haddace ayoyin Alƙur'ani daga gurinka. Ko su kaɗai ai sun Isa su yi min amfani. Ta faɗa tana dariya. Shi kuma daga nan ya sha kunu, bai ƙara kula ta ba. Ta ƙara kallonsa ta ce, "Ina ta kiran ka sai ka dinga kashe min waya, baka son ɗaga waya ta kwata-kwata ko? Kuma ka ga saƙo na ka karanta, shine ka turo min da wata amsa. Kalaman naka sun so su yi tasiri a raina, amma fa wallahi ba su yi ba Ahmad. Wallahi tallahi babu abin da za ka yi min ya sa na kauce maka har ka sake kubuce min a karo na biyu. Tunda yanzu na riga da na gane cewa wannan matakin da na ɗauka bai maka ba, to ni zan ɗauki matakin da ya dace. Idan ka ji kira na kawai ka ɗaga. Wallahi idan har baka ɗaga ba, to zan zartar da dukkan hukuncin da ya zo cikin raina." Ba tare da ya yawo ne ba ya taka wani uban birki ya tsaya yana kallanta a fusace yake faɗin, "Me kika ɗauki kanki ne Samiha? Ki dukkan abin da zaki idan kin isa. Me kika isa ki yi min? Ko kin ɗauka zan ji tsoron barazanar da kike yi min ne na biyo banzan tunaninki na kaskantattun dabbobi? Wai ma me kika ɗauki kanki ne Samiha? Me kike ji da shi ne? Me kuma kike takama da shi? Me kika ɗauki kanki dan Allah? Ke ba za ki taɓa ɗaukar ƙaddara ba kenan a rayuwarki? To ki sani Samiha, tun daga ran da mahaifinki ya aurar da ke, na cire ki a raina, na mantar da kaina komai da ya shafe ki, na kuma rufe babinki kwata-kwata a cikin rayuwata. Samiha, na daɗe da manta ki a cikin rayuwata. Tuni na manta da na taɓa sanin ki a rayuwata. Haka komai da ya dangance ki na daɗe da goge shi a zuciyata. Ballantana yanzu da na ganki a matsayin matar ubangidana, kuma mahaifin matata wanda ya ɗauke ni tamkar ɗan da ya haifa da cikinsa. Samiha, idan mafarki kike yi, wallahi gara ki farka daga wannan mahaukacin barcin da ya ɗauke ki. Ahmad ɗin da kika sani a da ba shi ba ne a yanzu. Wannan Ahmad ɗin ba Ahmad ɗinki ba ne. Wannan Ahmad ɗin mijin Abida ne, ‘yar mijinki. Saboda haka nake baki shawara da ki ɗauke kanki a kansa, ki rungumi aurenki da mijinki ki zauna lafiya. Idan kuma kina tunanin cewa Ahmad yana son ki, to ki gaggauta ƙaryata wannan kidahumar zuciyar taki da ba ta da tunani ballantana lissafi. Ki je can ki yi rayuwarki, ni ma ki bar ni da matata, mu yi rayuwar mu cikin salama. Haba, daga dawowarki rayuwata komai yana neman rincaɓe mana. Kullum bani da walwala, matata ba ta nutsuwa, komai nawa ya canja, bana cikin kyakkyawan yanayi duk saboda ke. To ki sarara min dan Allah dan Annabi, ki kuma fita a harkata, ki bar ni na zauna lafiya. Idan kuma kina tunanin har yanzu ina son ki ne, to ki cire wannan banzan tunanin na san cikar burinki a kaina. Samiha, bana son ki. Na rai da rufe babinki, na manta da ke tuntuni, ballantana a yanzu da na sake haɗuwa da ke a matsayin matar aure, kuma ma matar auren wai matar ubangidana. Saboda haka ina so ki yi maza maza ki nesanta kanki da ni, kuma ki rufe shafi na a rayuwarki kamar yadda na daɗe da rufe naki babin. Ya ƙarasa faɗa cikin tsananin zafi da tsantsar takaicinta. Dariya kawai ta yi tana kallon sa kafin ta ce, "Haka kace Ahmad?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa Sami, haka nace." Ya faɗa lokaci ɗaya tare da fusgar motar da gudun bala'i ya wuce sai gidanta na State Road inda take zaune. Yana zuwa yayi parking ya tsaya ya ɗauke kansa. Ta juya ta dube shi ta ce, "Ahmad." Bai ya kalle ta ba, a fusace ya ce, "Fitar min daga mota Samiha, bana son ganin ki, bana son na ƙara ganin ki." Ta ce, "Za ka yi nadamar korata da kai Ahmad, kuma za ka yi nadamar maganganun da ka gaya min. Ahmad, kai na wane ne ni kaɗai, kuma insha Allahu billahi allazi la ilaha illa huwa, ko da zan yi sanadin rasa ran wani ne sai na mallake ka wallahi." Tana gama faɗin haka kawai ta fita daga motar bayan ta shafa kumatunsa. Tana ficewa shi kuma ya fusgi motar tasa da gudu ya fice daga gidan. Ta tsaya ta bi shi da kallo tana sakin wani muskilin murmushi kafin ta juya ta shige cikin gida. Yan aikinta suka dinga yi mata sanda zuwa. Ta karasa cikin bedroom ɗin da ke saman bene, ta ajiye jakarta da ɗan ƙaramin akwatinta, ta cire kayan jikinta, ta ɗaura tawul, ta faɗa ban ɗaki tana tunanin Ahmad. Dan duk waɗannan maganganun da ya faɗa mata babu wanda ya shige ta. Ta yi tunanin za su ɓata mata rai har ta ji haushinsa ta ce ta fasa ƙudurinta a kansa. Amma yanzu ta riga da ta gama gano ya za ta ɓullo wa Ahmad a cikin wannan al'amarin. Dan a yanzu zuciyarta ta gama ƙeƙashewa, ba ta tsoron kowa ya ji labarin. Ita dai kawai Ahmad ɗinta take so ta mallaka a karo na biyu. Dan yanzu ba za ta iya jure rashinsa ba, balle ma dawowar nan da ya yi gaba ɗaya tsohuwar sha'awarsa da ta ɓoye gaba ɗaya ta taso mata. Tana buƙatar ɗa namiji tare da ita, tana buƙatar namiji dan ita ba dutse ba ce. Haka ta ci gaba da wankanta tana sake-sake a cikin zuciyarta. Shi kuma Ahmad a ɓangaren sa bayan ya fito daga State Road yana tafe kamar yayi ƙwalla, haka yake tuƙin har ya kusa buga wani mai mota ana ta yi masa magana, ya fito ya ba su haƙuri ya ce su gafarce shi. Yana komawa cikin motarsa kiran Abba ya shigo wayarsa inda yake tambayarsa ya ɗauko ta ne. Cikin ladabi ya amsa masa da cewa eh, ya ɗauko ta har ya ajiye ta a gida. Suna gama waya shi ma Abba daga can yayi wa Hajiya Rabi sallama yana rawar jiki. Ta kalle shi ta ce, "Wai dan Allah Alhaji, me ke damun ka ne?"
Ina za ka je ne kake wannan rawar jikin? Ya ce, haba Hajiya, ya kamata ki dinga yin uzuri mana. Yau kwana nawa Samiha bata garin nan, dan yau ta dawo kuma na ce zan je sai ki ce ina rawar jiki. Ni dai ki daina min haka, bana so. Ta ce, to Allah ya kiyaye hanya kuma Allah ya baka haƙuri. Ya ce amin. Ya sa hularsa ya fita. Direba ya ɗauke shi ya kai shi gidan Samiha, shi kuma Ahmad ya ɗauki hanyar komawa gida. Yana tafi a hanya wata zuciyar ta ce, ya kamata ka yi ƙoƙarin danne damuwarka, idan ba haka ba Abida za ta gane kana cikin damuwa, kuma hakan ba abin farin cikin ka ba ne. Ta yi ta fahimtar cewa wani abin yana damun ka. Da wannan tunanin ya isa gida ya dinga basar da komai, ya saki jikinsa ya nuna babu abin da ke damunsa. Cike da jin daɗi Abida ta taimaka masa yayi wanka. Bayan yayi wanka ne ya zo ya shirya ya sa ƙananan kaya. Ta ja shi suka tafi dining inda za su ci abinci. To dama ita kaka ba kullum take cin abinci da su ba, idan ta ga dama za ta zo a zauna a ci tare, amma idan bata ga dama ba sai ta ce kawai a kai mata ɗakin ta. Don haka Abida ta haɗa ta kai mata nata ɗakin. Bayan sun gama cin abinci ne Ahmad ya fita ya je yayi sallar isha'i. Yana dawowa ya shiga ɗaki ya zauna. Abida ta shigo ta ce, Hubbi, yawa dama ina so na gaya maka ya kamata na fara zuwa awo saboda kaga ciki na ya wuce wata 4. Yace to shikenan matata, yaushe zaki fara zuwa? Tace mu bari Monday ko idan zaka fita aiki sai ka ajiye ni sai na je na ga likita. Yace to shikenan, Allah ya nuna mana ranar. Ranar Litinin kuwa tun da safe Abida ta gama shirinta na zuwa asibiti. Bayan ta gama taimakawa Ahmad ya shirya cikin wani farin yadi shara-shara wanda har farin singlet ɗin shi ana gani daga waje. Aikin jikin kayan baki ne, haka ma hular kansa baka ce, agogon hannunsa baki ne na fatar damisa, haka ma rufaffen takalmin da ke kafarsa baki ne. A kallo ɗaya za ka yi wa Ahmad ka fahimci cewa yana cikin walwalarsa a yau ɗin, sakamakon yana ji a jikinsa ya kawo ƙarshen matsalarsa da Samiha tun ranar da ya yi mata kaca-kaca bayan ya ɗauko ta daga filin jirgi bata ƙara kiransa ba. Shi yasa sai hankalinsa ya ɗan kwanta har ya fara mai da ɗan wuyan da ya yi. Ci da bread da soyayyen doya da ƙwai suka karya da shi. Ahmad ne tsaye a tsakiyar falon yana jiran fitowar Abida saboda shi ne zai kai ta asibitin kafin ya wuce ofis ɗinsa. Agogon fatar da ke hannunsa ya kalla ya ƙarfe 8 ta gota, amma Abida na ciki ta ƙi fitowa daga komawa ɗauko wayar da ta manto. Kaka ce ta fito daga ɗakinta tana ƙoƙarin gyara ɗaurin zanin atamfar da ke jikinta. Ta kalli Ahmad tana faɗin, kai kuma lafiyarka kuwa ka tsaya a nan kamar wani soja ko ɗan sanda? Ta faɗa tana ƙoƙarin zama bisa ɗaya daga cikin kujerun falon. Ahmad ya kalli kaka yana faɗin, kaka ina kwana? Yanzu nake shirin na shiga mu gaisa kafin na wuce wurin aiki. Ta bai baki kaka tai tana faɗin, ba wani nan Ahmadu, ni da kake gaba da ni a cikin gidan nan. Ido ya zaro yana kallon kaka ya ce, ni kuma kaka, ni ne gaba da ke? Wani irin gaba kuma ana zaune kalau hajiya kaka? Baki ta mele kafin ta ce, eh, ko ma wace iri ce kafi ni sani, ƙaryar iskanci kake yi Amadu. Ina cikin gidan nan amma yaushe rabon da ka yi min magana ko shigowa kai na yi maka magana banza kake yi da ni. Ni ko a cikin raina nake cewa oho dai ba ni kai wa banza ba, Sama'ila kai wa banza ko kuma uwarka Zaliha. Baki Ahmad ya kama kafin ya ce, oh my God, tsakani ga Allah kaka kina da matsala gagaruma wallahi. Ya faɗa yana kallon ta cikin ɗan tsuke fuska, lokaci ɗaya kuma yana ƙara duba agogonsa kafin ya waiga yana kiran sunan Abida yana faɗin, sweetheart wai kina ina ne? Ki yi sauri don Allah na makara. Daga cikin ɗaki Abida ta amsa tana fitowa, gani nan hubbi, mara ta ce ta ɗaure na shiga ban ɗaki. Ta faɗa daidai lokacin da ta fito tana gyara zaman mayafin da ke kanta. Kaka na zaune tana kallon su kafin ta ɗaga murya tana faɗin, ni ce ke da gagarumar matsala ko Ahmadu? Numfashi ya sauke kafin ya waigo yana kallon kaka cikin tsokewar gira ya ce, eh wallahi kaka, haka kurum idan ba matsala ba ki yi ta faman kiran sunan iyaye na alhali kina sane da cewa sun riga mu gidan gaskiya. Abin fa yana ƙona min rai, ba na nuna miki ne kawai. Ƙara sakin tsaki kaka ta yi ta ce, ni ce gidan haya ko tsohuwar mota ƙarewar matsala kenan kaji ko? Ta faɗa tana wani gyara baki cikin alamun tana cike da Ahmad ɗin ko ƙara kallon ta bai yi ba yayi gaba yana faɗin mu je kawai. Abida ta bi bayansa tana faɗin kaka mun tafi sai mun dawo. Galala kaka ta yi tana kallon su kafin ta yunkura ta miƙe tana faɗin kai da Allah ku tsaya mana, na ce ban gane muku ba, ina za ku je ne dukkaninku haka da sassafe? Abida ce ta tsaya, shi ko Ahmad har ya fice cikin haushin kaka. Abida ce ta ce la kaka kin manta jiya na gaya miki yau zan fara zuwa au? Kaka bata saki fuska ba ta ce eh an yi haka. Abida ta ci gaba da faɗin to shine Hubbi zai kai ni kafin ya wuce wajen aikinsa. Alabashi idan na gama abin da zan yi sai na hawo mota na dawo gida. Wani irin kallo kaka ta wurga wa Abida kafin ta ce lallai kun isa daga ke har mara mutuncin mijin naki Ahmadu. Wato za ku fice abunku ga 'yar aiki ko mai gadi da kuka bari ta yi muku gadin gida ko? Abida ta sanyaya murya tana faɗin ba haka ba ne kaka. Ba daɗewa zan yi ba, ina zuwa idan aka buɗe min fayil suka bani ranar da zan dawo. Allah ba zan tsaya.
Ko ina ba, zan dawo gida, kin ji? Juyawa kawai kaka ta yi tana faɗin, ko kuka sani ko ma yaushe zaki dawo, ni bai shafe ni ba. Ni dai abin da na sani, wallahi kafa ta kafar ku, ban yarda ku fice ku bar ni a cikin gidan nan ba Atu. Ta faɗa tana shigewa ɗakin ta. Kai kawai Abida ta dafe, sai ta jiyo hon ɗin da Ahmad ya ishe ta da shi. Da sauri ta buɗe ƙofar falon ta fice zuwa harabar gidan. Ahmad har ya shiga mota ya ɗaura seat belt yana jiran Abida. Sai ga ta ta fito cikin sanyin jiki, ta leƙo ta window tana kallon Ahmad. Ahmad ɗin ma kallon ta yana faɗin, kina sane da cewa na makara fa, kuma kin san jiran ki nake yi, kika zauna kina wani shirme. Ya faɗa yana ƙoƙarin tada motar. Murmushi Abida ta yi kafin ta ce, a'a, kaka ce ta ce babu mai mayar da ita mai gadi a gidan nan, kafar ta kafar mu. Baki kawai ya taɓe bai yi magana ba har kaka ta fito tana mita ita kaɗai. Abida ta buɗe mata gidan baya ta shiga, ita kuma ta koma ta buɗe gidan gaba ɓangaren mai zaman banza ta zauna. Lokaci ɗaya Ahmad ya yi wa motar ki ya zuba hon, gali mai gadi ya buɗe masa gate, suka silala waje yana ɗaga musu hannu. Har suka isa filin harabar asibitin Malam Aminu Kano. Ahmad bai yadda ya saka wa Abida baki a magana da take yi tana ta faman lallashin kaka ba. Sai masifa take tana faɗin wai Ahmad ya raina ta tunda ta shigo cikin motarsa yake ɓata rai. Jin haka ma sai ya sa ya ƙara haɗe fuska babu fara'a. Abida na ta mintsininsa amma ya mata banza. Tare da shi suka shiga har cikin asibitin da yake akwai wata nas ƙawar anti Najuwa tana aiki a wajen. Ita Najuwan ce ta bawa Abida nambar ta akan idan ta je asibitin ta neme ta. To tun jiya ta kira ta ta shaida mata, shi da ta ce idan ta shigo asibitin ta kira ta. Suna shiga asibitin kuwa Abida ta yi wa Sister Suwaiba waya ta ce ga ta nan zuwa. Kaka kuwa kalle-kalle kawai take yi tana riƙe baki. Cikin mamaki take cewa Abida, ke yar nan ba ana cewa asibiti wajen zaman masu ciwo ba ne? Abida ta ce ƙwarai kuwa kaka, babu lalura me zai kawo mutum asibiti haka kurum? Kaka ta ce tabɗi jan. Kin je ki da wata magana, ai sai mutum ya zo nan ya tare. Kin ga haɗuwar ko ina kuwa, ai ko gidan Ahmadu albarka. Yana jin ta yayi kamar bai ji ba, sai gefe da ya koma ya fito da wayarsa yana latsawa. Abida kuma dariya tai tana faɗin kaka kenan. Ta faɗa tana kallon matan da ke zaune a wajen suna jiran likita. Ba su daɗe ba sai ga Sister Suwaiba ta ƙaraso. Tana ganin Abida ta gane ta domin suna yanayi da ƙawarta Najuwa. Gaisawa suka fara yi cikin sakin fuska. Da sauri Abida ta nuna kaka tana faɗin, Anti Suwaiba ga kaka, ita ce kakar mijina, shi ma gashi can tare da shi muke. Ta faɗa tana nuna Ahmad ɗin da ke bayan su yana latsa waya. Murmushi Sister Suwaiba ta yi kafin ta rankwafa tana gaishe da kaka. Ita kuma ta amsa mata tana faɗin, ikon Allah, ka ce asibiti ma akwai masu fidda ran rayuwa har sun fara ɗinkawa kansu likafanin mutuwa. Abida da Sister Suwaiba suka kalli juna kafin Abida ta saki ‘yar dariya tana kallon Sister Suwaiba, ganin ya take kallon kaka. Ta yi saurin cewa la kaka, ba irin wanda kike tunani ba ne, wannan fararen kaya na aikinsu ne, za ki ga likitocinsu da riga fara, su ma na yanayin aikinsu ne, kin san abin likitoci komai cikin tsari yake. Washe baki kaka ta yi tana faɗin, au haka ne, lallai ba shakka. Haka take ta faɗa tana ƙara ƙure Sister Suwaiba da kallo, wacce ta ɗan kau da kai tana ‘yar dariya. Abida ce ta ya fito Ahmad da hannu ya karaso suka gaisa da Sister Suwaiba. Nan ta ce wa Abida ta zauna ta jira ta, bar ta siya mata kati sai ta kai wajen likitan da zai duba ta. Da yake wannan ne karo na farko da ta taba zuwa asibitin. Ganin haka yasa Ahmad ya yi musu sallama. Abida ta raka shi har wajen mota sannan ya tafi. Ya gaya mata cewa idan sun gama ta kira shi sai ya zo ya mai da su gida ita da kaka wacce suka baro a can nesa. Sai bawa idanuwanta abinci take yi tana ayyana haɗuwar asibitin da kuma asibitin Indiya da aka yi mata aikin ido. Sai bayan ƙarfe 9 Ahmad ya isa Wambai Shopping Mall, ya makara sosai. Ofis ɗin accountant ya fara isa suka yi magana kafin ya wuce ofis ɗinsa. Masinja na gaishe shi ya amsa cikin sakin fuska. Yana shiga ofis ɗin yana zama kawai ya fito da system ɗinsa ya kunna saboda akwai saƙon da yanzu baban Iman ya ce ya duba ya tura masa. Ya fara dubawa kenan ya ji kishin ruwa sai ya tashi ya isa ga ƙaramin prison da ke ofis ɗin. Ya buɗe ya ɗauko goran ruwa ya kafa kai. Sai da ya sha kusan rabi kana ya rufe ya maida ciki ya koma ya zauna kenan. Wayar da ke kan teburin ta yi ƙara yana ɗagawa masinja yake shaida masa cewa ga baban Iman yana son ganin sa. Kai tsaye ya ce masa ya shigo. Bai gama kife wayar ba Nura baban Iman ya shigo. Zama yayi kan kujerar da ke kallon ta Ahmad. Lokaci ɗaya suka yi musabaha da juna suna tambayar kwanan iyalinsu. Baban Iman ya ce, angon Abida, ina Abida da kuma kaka? Dariya Ahmad ya ce, kai dai baka rabo da zolaya. Ko ma me zaka ce, angon Abida nake. Suna nan lafiya, yanzu ma na baro sa asibiti ne ita da kaka. Da sauri baban Iman ya ce, asibiti kuma lafiya dai? Kai Ahmad ya gyaɗa ya ce, eh, amma ba wata matsala ba ne, za ta fara awo ne. Dariya baban Iman yayi yana faɗin, mutumina congrats, zaka tashi daga angon Abida ka koma baban yara kenan. Ya faɗa yana bashi hannu suka tafa. Dariya Ahmad yayi yana faɗin, baka da dama Nura. Nan suka ci gaba da hirarsu kafin su koma maganar kasuwancinsu. Wasu takardu ne baban Baban Iman ya fito da su daga aljihunsa ya tura wa Ahmad gabansa yana faɗin, "Duba ka gani, duk da na tura maka wasu bayanan ta imel ɗinka, amma ya kamata ka fara duba wannan." Karɓa Ahmad yayi ya buɗe, yana dubawa ya ɗago kai yana faɗin, "Kai Nura, na ga ribar wannan watan ta yi yawa sosai. Kusan miliyan 3 ne daga duka shagunanmu na kasuwar Kwari da ta Wambai." Baban Iman ya murmusa yana faɗin, "Ƙwarai kuwa, ƙoƙarinka ne Ahmad. Gaskiya ka san harkar kasuwanci sosai. Tun zuwanka kan kasuwancin Abba, a wata ba a taɓa samun riba ƙasa da miliyan 2. Na jinjina maka gaskiya abokina." Ya faɗa yana nuna masa ɗan yatsa alamun jinjinawa. Cike da farin ciki Ahmad ya ce, "Ban yarda da kai ba Nura, wannan ƙoƙarinka ne fa. Kai ne kake kula da duka shagunan Abba na kasuwar Kwari da ta Wambai, kuma ka haɗa da kulawa da sauran store ɗinmu. Ni nawa kawai shawara ne da kuma taimako, amma maganar gaskiya ka yi ƙoƙari sosai kuma ka yi abin a yaba maka. Allah ya ƙara arziki da wadata kawai mutumina." Ya faɗa yana dariya. Baban Iman shi ma dariyar yake yi yana faɗin, "Amin, tare da ni da kai da duka ma'aikatan da muke aiki da su." Ahmad bai samu zarafin magana ba, ƙamshin turaren Samiha ya daki hancinsa, ta shigo tare da sallama. Masinja na biye da ita yana faɗin, "Haba Hajiya, ta yaya za ki dinga shigarwa mutane ofis babu neman izini? Haka fa kika yi ranar da kika zo ɗin nan." Samiha da ke sanye cikin wata doguwar rigar yadi mai kalar maroon, ta yane kanta da ƙaramin mayafi fari, haka ma ƙaramar jakarta da ke hannunta fara ce, sai takalmin kafarta mai tudu. Fuskarta tana kyallin makeup wanda ya gama yi wa fuskarta kyau da tsari. Ke ɗan motarta ta kaɗa a lokaci ɗaya tana sakin ƙarar cingam ɗin bakinta, tana kallon fuskar masinjar da ya kusa haihuwarta domin tana cike da furfura. Cikin raini ta ce, "Baba, ina ganin mutuncinka kaɗan, kar ka bari na daina gani wallahi." Ta faɗa tana wani juya ido cikin wani salo. Ahmad da ke zaune gaba ɗaya suman zaune yayi, zufa ta shiga keto masa ta ko'ina duk da sanyin esin da ke ɗakin kuwa. Baban Iman kuwa mamaki ne da al'ajabi ya kashe shi ganin amaryar Abba ofis ɗin Ahmad, kuma har da maganar ma ba ranar ta taɓa zuwa ba. Ahmad dai babu bakin magana, kure kawai yayi wa waje ɗaya yana kallo, zuciyarsa na bugawa. Masinja kuwa baya ya ja yana faɗin, "Allah ya baki haƙuri Hajiya, abin bai kai haka ba, dama saboda yallaɓai ne." Ya faɗa yana ƙoƙarin fita. Tsaki Samiha ta saki tana faɗin, "Amin, har ka isa ka yi min wannan rainin? Da kai da wanda kake ƙarƙashin nasa duka kuna ƙarƙashin iko na ne. Idan na ga dama sai na saka a canja ku a kawo wasu wallahi." Ta faɗa cikin wani isa da izza tana wani hura hanci. Zai sake magana Baban Iman ya ɗaga masa hannu yana faɗin, "Je ka kawai abunka baba." Cikin girmamawa masinja ya fice yana faɗin, "A fito lafiya ranka ya daɗe." Yana fita Samiha ta juyo tana fuskantar Ahmad da Baban Iman. Murmushi ta saki ganin yadda Ahmad ɗin yayi. Taku ta fara zuwa kusa da kujerar da ke fuskantar Baban Iman, ta zauna ta ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya. Baban Iman ya saki baki kawai yana kallon ikon Allah, yana kuma kallon Ahmad wanda ya jike da zufa. Ganin Nura manaja na kallon sa ne yasa ya gayyato dakewa da juriya yana faɗin, "Hajiya, barka da zuwa," ya faɗa yana rawar murya. Samiha ta wani kalli Ahmad a karkace tana wani mele baki, bata amsa ba sai ma idanta da ta kai kan Baban Iman tana faɗin, "Ba wannan ne ya kawo ni ba. Ina fata dai ka san abin da ke tafa da ni ko?" Mai sauraro, bari mu dakata nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.